المرسلين وعلى أما بعد، فيا ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu na mako-mako wanda muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, tare da bin ta'aliki na Al'allama Muhammad Fauzan ibn Fauzan, wanda aka yi wa suna At-Ta'liqatu ala Sharhi Sunna lil Barbahari. Wannan darasi namu na yau shine darasi na 58 a wannan littafi. A yau muna 1 ga watan Sha'aban, hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi na ga watan Rajab. Hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 12, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Za mu tashi daidai inda Malam yake cewa: wala yahillu qitalu sultani walal khuruju alaihi wa in jara. Wala yahillu qitalu sultani walal khuruju alaihi wa in jara. Wa zalika liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li Abi Zarrin al-Ghifari, li Abi Zarrin al-Ghifari: isbir wa in kana abdan habashiyan. Wa liqaulihi lil ansar: isbiru hatta talqauni alal haud. Wa laysa min as-sunnah qitalu sultani, fa inna fihi fasada dunya wad din. Abinda Imam al-Barbahari yake faɗa a nan tarjamansa shine, ya ce, wala yahillu qitalu sultan, baya halatta yaƙatan shugaba, fito na fito da shugaban gwamnati, walal khuruju alaihi, kamar yadda kuma baya halatta yi masa tawaye da ƙin yi masa ɗa'a, shine dai fito na fito ɗin, wa in jara, ko da ko ya yi aikin laifi, ko da ko shi mujrimi ne. Wa zalika li qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce mun faɗa haka ne saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gaya wa Abi Zarrin al-Ghifari. Abi Zarrin al-Ghifari, Annabi ya ce, isbir wa in kana abdan habashiyan. Kai dai ka lizimci haƙuri ko da ko wanda an ka shugabantar maka bawa ne Habashi, ma'ana Bahabashi. Kana ganin kai Balarabe ne mai daraja, mai kaza, mai kaza, mai kaza, circumstances ya sa yau shugaba a kanka baƙin fata ne, Bahabashi. Hausawa suna ce asalin Hausawa ɗin nan Habashawa ne, ko? Suka ce Habashawa shine Hausawa, haka dai suka faɗa, wallahu alam. Idan muka ɗauki wannan takhriji na Hausawa, to da kaman ka ce Annabi ya ce ne ka yi haƙuri ko da wanda an ka shugabantar a kanka bawa ne Bahaushe, a matsayinka na Balarabe ɗan dangi ɗa, amma tun da wancan ya zamo shine shugaba, to kai masa ɗa'a. Wali qaulihi lil ansar, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Lansarawa mutanen Madina, ya ce musu, isbiru hatta talqauni alal haud. Ku dai ku yi haƙuri har ya zuwa lokacin da za mu haɗu da ku A Alkausara. Kenan wannan yana nuna cewa zalunci ba ranar da za a daina shi. Idan kuma ka fitar da tsidau, ka ce kai ba za a yi maka ba, to za a markaɗe ka, za a markaɗe magoya bayan ka, kuma ba za a daina ba. Kuma abin da tarihi yake nunawa kenan, ko da wasu sun yi wani tawaye, sun yi menene, sun yi juyi, sun yi kaza, sun yi kaza, duk ɗan abin da ya zo za su zo da shi ɗin minti nawa ne, ko dai su ɗin su koma gidan jiya, ko kuma abin nasu ba zai daɗe ba dai, azzaluman nan dai su ne za su ja a gaba. Shi yasa Annabi ya ce musu: "Isbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud." Wa laysa min sunna. Imam al-Barbahari ya ce a taƙaice dai ka sani ba fa sunnar Manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wa sallama qitalu sultani, wato fito na fito da kuma yaƙatin shugaba. Fa inna fihi fasadad duniya wad din, domin a wannan yunkuri na tawaye, a wannan yunkuri na jan layi, a tafi jeji, a zamo yan BK, a zamo kaza, a zamo kaza, a zamo 'yan ta'adda, a zamo 'yan bandit, a zamo menene, a zamo wane ne, fihi fasadu duniya wa din. A nan ake samun barna a duniyan can ma barna ce, don ba wata duniyar da za ka samu waddin, kuma barna ne a cikin addini. Allah ya tsare mu. Da Imamul Barbahari ya faɗi wannan, to sai malam ya sharhi wa maganarsa kamar haka, ya ce ma'ana la ya juzu li ahadin an yuqatila sultan, ana nufin baya halatta ga wani mutum ya yaƙi sultan, bi an yakhruja alaihi bisila, da nufin ya fito shi ma ya ɗau makami, ya hau jeji ko ya hau kan hanya. Li'anna hadha yatarattabu alaihi mafasid kabira, domin yin hakan yana jawo ɓarna masu tarin yawa. Kuma batunsa da ya ce wala ya hillu qitala sultani walal khuruju alaihi wa in jara, ay ya harimu qitala sultan, yana nufin haramun ne yaƙatan shugaba ɗin nan, ma'ana muqatalatu sultani kama taf'alul khawarij, ma'ana dai yaƙan shugaba kamar yadda khawarijawa suke aikatawa, kamar yadda 'yan tawaye, 'yan bike, 'yan kaza, 'yan kaza suke aikatawa. Wa in jara, ai ma'ana wa in hasala minhu jawrun aw zulmun, ko da ko wani nau'i na zalunci ya bayyana a gare shi, ƙeta da zalunci, fa innahu yasbiru ala zalika. Abinda kai ake buƙata, kai haƙuri da wannan zaluncin, kai haƙuri da shi, zaluncin ba za a bari ba. Wa'annan masu kira zuwa ga ai tawaye ma wannan aƙidar, za ka dinga ganin su a TikTok suna maganganu, in ka saurare su sai ka ji kaman hankali zai kama, amma ina, khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafificin shiriya shine shiriyar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine shiriyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fa innahu yasbiru ala zalika li'anna sabara ala zalika ma'a ma fihi min ad-darar akhaffu min ad-darar alladhi yahsulu bil khuruj alayhi. Ka yi haƙuri, domin ka yi haƙurin tattare da irin abin da haƙurin yake ɗauke da shi na cutarwa maka. Dama wanda ya ce ka yi haƙurin ba wai yana cewa ba za a cutar da kai ba ne ba, amma abin da ake gwada maka shine ka yi haƙuri da wannan cutarwan ya fi ka ce ba za ka yi haƙuri ba, domin rashin yin haƙurin kan cutar wanda zai jawo ya fi cutar wanda ka yi haƙuri da shi lokacin da suke badakalarsu, lokacin da suke badakalarsu. Kuma we are living witness. Duk in kana faɗan wannan baka buƙatan kai citing references, kowa yana gani ƙuru-ƙuru, yana gani a nan ƙasan, yana gani a ƙasashen ƙetare, yana ganin waɗanda suka yi fito na fito ma wannan ƙa'ida na musulunci a tsakanin ƙasashen musulmai da ƙasashen Larabawa, abin da ta faru da su.
Ko? Yaya ƙasan ta kasance? Ba daɗi. Yaya Libya ta dawo bayan sun yaƙi Saddam, menene, Gaddafi? Yaya Iraki ta dawo bayan sun yaƙi Gaddafi, Saddam ko? Da sauransu da sauransu, misalai da dama. Ga irin su Umar al-Bashir ko? Wanda za ka kalla a Sudan, wanda za ka kalla ka ɗau izina, ka daɗa jinjina ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka kalla ya ƙara maka imani, ka san cewa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafificin shiriya shine shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka ne fasabarul lazi yahsulu ma'as faddararu lazi yahsulu ma'as sabri ala ta'ati sultani jaiz. Kai haƙuri, wannan haƙurin cutar wanda zaka haƙura da shi ɗin shine halal, kuma akhaffu min ad-darar allazi yahsulu bil huruji alayhi, shi yafi sauƙi in kai comparing da cutar wanda zaka sa kanka, ka sa iyalanka, ka sa ƙasa baki ɗaya idan ka ce za ka fito kai tawaye. Wala shakka anna min alqawaid almuqarrara fil islam irtikabu akhaffu ad-dararain li daf'i alahuma. Kuma tabbas kowa ya sani akwai ƙa'ida usuliya wanda ya tabbatu a musulunci, shine na menene, irtikabu akhaffi ad-dararain. Wato ma'ana mutum ya aikata addararul adna domin kaucewa addararul a'ala wal akbar. Ya yadda da ƙaramin cutarwa saboda ya ba da katanga da kariya da kada babban cutarwa ya zo. Wayannan 'yan yara da aka ruɗe su suka shiga harkan nan, kowa yanzu nadama yake. Kuma bala'in da ya faru ya faru, kuma akwai abin da suka canja a ƙasar nan? Guda ɗaya akwai? Babu. Babu. Kuma shekara nawa suka yi suna ɗaukan wannan abu? Amma da ai an ja kunnensu, an karanta musu, an ja kunnensu. Amma shi yaro yanda yake jin jikin shi da gaban shi da ƙarfi, sai ga kaman kowane abu ma in ka ce ya bi a hankali, zai ko dai ya ce kai baka da imani, ko ya ce kai matsoraci ne, ko kai ya ce mai son duniya ne, ko ya ce kaza, ko ya ce kaza, ko ya ce kaza. Sai ya yi faɗa wuta, ya yi nadama, nadamar da ba za ta yi masa amfani ba. Wakalar nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, ko wan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama qala lil ansar, kuma annabin tsira, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa lansarawa, ya ce innakum satarawna ba'adi atharatan, lallai ku a bayana za ku ga son kai, za ku ga son zuciya, za ku ga zalunci, za ku ga zaɓen nawa. Eh? Don haka fasbiru, abinda kaɗai nake umurtan ku da shi, nake muku wasiya, idan time ɗin ya zo, ku dai lizimci haƙuri, hatta talqauni alal haud, har mu haɗu a tafkin Alkausara. Awsahum bis sabr ma annahum yalqauna atharatan, ya musu wasiya ne da haƙuri tattare da cewa su za su ga atharatan, wa hiya isti'tharun bil amwali dunahum, su ga tsantsan danniya da son kai, a karkatar da dukiya a ba wa kai da iyali da dangi, su kuma a ba su. Ka gaya min me yake faruwa a yau? Abin da ke faruwa ke, abin da ke faruwa ke. Ku dubi scandals ɗin da ya kai wani jagora ƙasa, ko ka ji figure da ake ambatowa, wadda wannan figure ɗin kaɗai ya kai ya samar da ingantaccen ilimi a Ƙaramar hukumansu gaba ɗaya. Wannan figan kawai. Eh, tiriliyan 50. La haula wala quwwata illa billah. Ka gani? So wannan musiba ce wacce Annabi ya gaya mana duk wani musulmi mumini zai gani, kuma gashi muna gani, kuma ya ce mu yi haƙuri, bai ce mu hau titi ba mu ɗauki bindiga. Idan kai saboda kana son ka shiga clique, sai ka zo ka sa TikTok, ka zo kana ce ana zalunta mu, ana mana kaza, ana mana kaza, amma in za mu yi magana sai masu addini su ce mu yi haƙuri. Yana bastardizing ɗin addini, yana nuna cewa ra'ayin addini ra'ayi ne na ƙauyanci, ra'ayi ne na jan mutane baya, a bar mutane su yi fafutuka su nemi 'yancinsu. Kai ne kake ƙarya, kai ne bastard. Domin khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauwaƙe. Fa awsahum bis sabri lima fi zalika min dar'i a'zamil mafsadatayn. Sai musu wasiya da su yi haƙuri, domin yin haƙurin shine zai tunkuɗe mafsadar da tafi girma, mafsadar da za ka jawo a kashe iyalai, mafsadar da za ta jawo a rufe street, mafsadar da za ta jawo a tsindima mutane cikin tashin hankali. Duk kuma muna gani. Daga nan sai ya ce, wa zalika li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li Abi Zarrin al-Ghifari, isbir wa in kana abdan habashiyan. Me yasa muka ce ayi haƙuri? Yace saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama ya gaya wa Abu Zarrin al-Ghifari, ya ce kai haƙuri, ka bi shugabanci ko da ko baƙi bawa aka ɗora a kanka. Ai la yahtaqiru waliyul amr, kada ka wulaƙanta jagoranci da shugabanci, wa in kana mazharuhu ghairu jamil, ko da a zahirinsa ba abu ne mai kyau ba, a abin da kake gani badakala ce, to amma duk da kar ka wulaƙanta. Wa in kana aswadal laun, ko da ko jagoran baƙin fata ne, aw laysa lahu nasabun arabi, ko da ko wanda yake jagorancin nasabarsa ba balarabe ba ne ba, li'anna al-ibrata bi mansibihi wa huwa al-khilafatu wal imara, domin abin da ake lura da shi shine kujeransa, shine na khalifanci ko kuma irin na shugabanci irin wanda muke yi. Wa laysat al-ibratu bi shakhsihi, ba ana lura da shakhsiyarsa ba ne ba. Fa yuta'u ma dama annahu muslim, don haka sai a masa ɗa'a matuƙar musulmi ne. Wala yunzar ila mazharihi mimma la ya'jibu an-nazir lidamamatihi aw lirasasatihi. Ba za a lura da manzarinsa ba, kalansa ba, kalan launinsa ba, kalan fatansa ba, tsawo ne, gajere ne, dogo ne, mai ƙiba ne, gurgu ne, in dai ya riga ya zama shugaba, to wancan ɗin ba shine ake dubawa ba. Mummuna ne, kyakkyawa ne, ba shine dubawa ba. Aw li aibin fi jismihi, ko kuma akwai wani aibi fi jismihi a jikinsa, ba shine ake dubawa ba. Kama ce mujadda'ul atraf, wanda yatsunsa ko hannayensa duk a guguntule yake, duk wannan ba shine damuwanmu ba. Kullu hadha la yusawwaghu al-khuruj alai, wannan baya ba da dama a yi masa tawaye. Hatta law kana maridan, kai ko da mara lafiya ne, au indahu da'afun sihhiyun, ko yana da rauni na gangan jiki, ma dama in aqadat bai'atuhu, matuƙar dai an riga an yi masa bai'a, to a bi shi. Fa innahu yusbaru alai, ayi haƙuri da wannan, wa yusma'u lah, a saurare shi, wa yuta'u, ayi masa da'a, walau kana bi hazihi sifat, ko da ko yana da wayannan sifofi. Wasu suna haifar da wani shubha, sai su ce ai duk wayannan nusus din da wayannan maganganu gaba ɗaya ana yi ne a tsarin musulunci.
A tsarin gwamnatin musulunci wanda kuna amfani ne dama da Ƙur'ani da hadisi da tsari na khilafa wanda ake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wannan ba gaskiya ba ne, domin duk abin da ake kallon shine jagoranci da ƙarfin bindiga, shine ai dama yasa aka bashi wannan matsayin. To wannan jagorancin kuma tana nan a yanzu, ƙarfin bindigan tana nan a yanzu, kuma dama ita ne abin lura, ita ce illa, ita ce manatul hukumi, in ji malaman usul, ita ce manatul hukumi, ita aka kalla aka faɗo hukuncin, kuma yana nan a wannan tsarin. So long as yana nan, yana da 'yan sanda, yana da soja, yana da daman yayi kisa, yana da daman yayi bombing, to don yana zalunci ba a ce ku fito kan hanya a karkashe ku ba. Law tusawi dunya inda Allahi janaha ba'uda lama wajada al-kafiru fiha shurbata ma. A filosofi na musulunci, duniyar nan ba komi ba ne ba. Da darajanta ya kai darajan shurbata ma'in, kofi ɗaya na ruwa ko guntsa ɗaya na ruwa, lama wajada al-kafiru fiha. Law tusawi dunya inda Allahi janaha ba'uda, da duniya ta kai misalin fuffuken sauro wajen daraja a wajen Allah, in ji manzan Allah, lama wajadal kafiru fiha shurbata ma, da kafiri bai samu kurɓa ɗaya na ruwa ba. Naka Allah baya kallon duniyan nan a matsayin wani abu, shi yasa ma yana ba da ita liman yuhibbu wa man la yuhibbu, ma wanda yake so zai bashi, wanda baya son sa ma zai bashi. Kafiri ya samu, mumini ya samu, saboda ba nan gizo ke sakan ba. Don haka ran mumini ɗaya ya fi duniya da abin da ke cikinta.
Abin da ke ci malam zai ga mutum in kana cewa a nan ba.
Na'am.
Mutum siyasa na Saudiya, mutum na Najeriya.
Eh.
Zai dinga sa baki a ciki.
Sosai ma.
Me na shi?
So
Sun zuba jari a wayannan Amerikawa.
Eh.
Wannan ta faɗawa za su jari za su yi kaza. Ai wannan su sa jarin ko nawa ne in musu sauƙi da zuwa kwata da ƙarfi.
Sosai mana, kuma za a zo a kwatin suna da me?
Suna da kayan yaƙi.
Yanzu a duniya akwai wanda ya kai American nan ƙarfi ne?
Ba Allah.
A ƙasashe muke faɗa.
Eh, da Allah.
Single handedly wani ƙasa guda ɗaya.
Wanda suka tashi ne suka ture da kansu. Don ba ai a sa jarin su can su zama lafiya.
Allah ta'ala ya rufa asiri. Na'am. Qauluhu wa laysa min sunnati, faɗin da ya ce baya cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qitalu sultan, ay laysa min sunnati athabitati ar rasulillah, baya daga cikin sunna tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙatin shugaba. Wala fi hadithin wahidin, bai zo ba koda a hadisi ɗaya ne, wala da'ifin wala hasanin wala sahih, baya cikin hadisi ɗaya, sawa'un hadisi da'ifi ne ko hadisi hasan ko hadisi sahihi, ba za ka gani ba. Laysa fi sunnati hadisun yadullu ala qitali sultanil muslim, baya cikin sunna babu wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya ce ka yaƙi ko ka yi fito na fito da wani jagora musulmi, wa in kana fasikan, ko da ko fasiki ne, wa in kana zaliman, ko da ko azzalimi ne, wa in kana ja'iran, ko da ko ja'iri ne, wa in kana musta'asaran bil amwal, ko da kuwa corrupted person ne mai kwashe dukiya ya zaɓi kansa da iyalansa. Fala ya juzul khuruj alaihi, a addininmu ba a masa wani tawaye, a jira. Balle ma namu na demokradiyya kwana nawa ne? Eh? Kwana nawa ne zai tafi? Kwana nawa ne? Duk ɗan da aka kashe ba replacement. In an yi wani aihuwa a gidansu to ba wancan ɗan ne a ya dawo ba. To me zai sa ka kai kanka cikin damuwa? Musamman ma kai talaka, wanda idan ka ji aka kashe ka ɗin, ko gwamnatin aka canja ba daga gidanku ne za a ɗauko a sa ba. A'a, Kuma ba abin da kake so ne za a yi ba. Ba abin da kake so ne za a yi ba. Allah ya sauwaƙe. Wa in kana musta'saran bil amwal fala yajuzu al khuruj alayhi, bal al ahadithu kulluha, dukkanin hadisai, tadullu ala sabri ala zalika, tana nuna haƙuri ne, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, wa tahrimul khuruj alai, da kuma haramun ne a fito ayi tawaye. Wala ya'ni haza anna sultana la yunasah. Kuma wannan ba yana nufin cewa jagora ba za a masa nasiha ba ne. A'a, bal yunasihu, za a masa nasiha sirran, a ɓoye, a sirrance, bainahu wa bainan nasihi, tsakaninsa da mai yi masa nasiha ɗin. Saboda tsarin addinin mu ba a ma wa shugaba nasiha akan mumbari ko a media, duk shine mumbari. Babu, musulunci bai ce haka ba, domin shi ma mutum ne. Kai yanzu idan kana yin abu mara kyau, sai wani ya ganka, sai ya hau mumbari ya zo yana ce, "Ina maka nasiha, na ganka kayi kaza." Yanzu sunan shi nasiha ne? Wannan ya ba sai yaguwa. Kaga wannan cin mutunci. Imamu Shafi'i sanda ya faɗa ƙarara ya ce, "In da ka min nasiha, ka zo ka same ni, amma dai in na ji kana magana na ne ka kira nasiha, na san kana son ka ci mutunci na ne." Don haka shi shugaba, in kai baka da access to shugaban, to ai kana da wanda yake da access to it. In ba ka da mai access to shugaban, to ai ba kai kaɗai Allah ya halitta a duniyan ba, ko ba haka ba ne? Wanda yake da access ɗin shi za a tambaya, shine zai yi nasiha. Sai ya ce, bal yunasihu sirran bainahu wa bainan nasi, fa yajibu ala man indahu nasiha. Naka ya zama dole akan wanda yake da wata nasiha an yuballigha lis sultan, yana ya isar da wannan nasiha din wa shugaba. Kama qala sallallahu alaihi wa sallama, kama yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, addinu an nasiha, addinin nan gaba ɗayanta nasiha ce. Qulna liman? Sai muka ce, ya Rasulullah, nasiha gawa? Qala lillahi, nasiha ga Allah, wa li kitabihi, nasiha ga littafin Allah, wa li rasulihi, nasiha ga manzon Allah, wa li a'immatil muslimina, nasiha ga jagororin musulmi, wa ammatihim, da kuma sauran gama garinsu. Kaga kowa da irin nashi kalan nasihan. Me nasiha ga Allah? Ka zo ka ce, "To ya Allah, kai ma ka san abin da kai nan bai kamata ba." Haka ne nasiha ga Allah? Yawa. Haka nasiha ga Allah shine ka karanta dokokin Allah ka yi da'a. Nasiha ga manzon Allah, ka yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nasiha ga littafin Allah shine ka yi biyayya wa littafin Allah. Haka nan nasiha ga manzanni. Haka nan nasiha ga a'imma, ka yi ɗa'a, sannan in ka kai ka faɗa, ka faɗa. In ba kai ba ka faɗa ba, ka gaya ma wanda ya kai ya faɗa, ya faɗa. Shikenan, ka gama naka. Nasiha ga amma, sauran gama gari, abokinka ne, wane nan ka ne, wannan kuma dama kuna kwanciya tare ku tashi tare, sannan za ka same shi. Karka ce, "Ba ni barin ce mishi komi ba, yau shekara nawa yana wannan abun, kaza kaza." A'a, you cannot say this. Yanzu da girman shi zai aikata abu kaza, wannan da gangar ne, wannan ganganci ne, kuma kana gaya ma wani ne fa. Eh? Kaga suna wannan ai giba ne, giba ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ja kunne ya faɗi haramcin giba, ya ce shine zikiruka akhaka bima yakrah, shine ka ambaci ɗan uwanka da irin abin da baya so, ba zai ji daɗi ba in ya ji an faɗa. Sai sahabbai suka ce, "To ya Rasulallah, idan kuma abin da na faɗan ya aikata fa, yana nan tare da abin?" Sai ce, ai in ya aikatan shine ake kiran abin giba.
Amma kan dama ai in bai aikata ba, in abun baya tare da shi, sunan shi kan ai ƙarya ne. Haka ba daidai ne ba mutum ya aikata abu mara kyau, ka san ya aikata mara kyau, sai ka zo kana taɗa ma wani. Wannan kuma shine giba. Allah ya sauwaƙe. Falaisa ma'ana zalika, ma'ana wannan kuma ba shine annahu la yunasah wala annahu yutrak, cewa ba da masa nasiha ba ko a bar shi haka. Bal la budda an yubayyana lahu wa yunsah, dole a yi masa bayani kuma a yi masa nasiha. Wa hadha min haqqihi, wannan shine haƙƙin shugaba alal ulama, akan malamai, wa ala ra'iyatihi, kuma haƙƙin shugaba ne akan waɗanda yake jagoranta, wa ala ahlil mashura, haƙƙin shugaba ne akan wato shura consultative panel, ko ake kiransu ko shura forum ko dai council ɗinsa, majalisar mashawartansa da sauransu, executive council ko, wa ahalur ra'ayi, da ma duk stakeholders da masu faɗa aji, dukkansu annahum yunasahunahu ko yunasihunahu, dukkansu ana buƙatan su yi masa nasiha. Don haka ne batun walaysa min sunnati qitalu sultan, yani laysa fiha dalil, ana nufin babu wani dalili wanda zai sa a yi fito na fito da shugaba, la sahihun wala da'ifun, babu dalili sahihi, babu dalili da'ifi, wala mashru'iyyati qital sultan muslim, babu wani abin da ya baka dama ka yaƙi shugaba musulmi. Bal fiha wa fil qur'ani al'amru bi ta'atihi, bal ma a cikin shari'ar musulunci, a cikin alƙur'ani, umarni ne da a yi masa ɗa'a. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku bayin Allah waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, ku yi wa jagororin cikin ku ɗa'a, masu ruwa da tsaki, masu jagorantar al'amuranku. Ka lura da kalmar minkum, ya'ani ma dama musliman, daga cikinku kenan, matukan dai yana nan a musulmi, to wannan haƙƙi nasa na nan. Fa innahu tajibu ta'atuhu, ya zama wajibi a yi masa ɗa'a. Sai kuma maganan fa inna fihi fasadud dunya wad-din, cewa yin tawaye da fito na fito akwai ɓarna a duniyance, akwai ɓarna a addinance. Ai fi qitalis sultan, wurin yaƙatan shugaba, fasadud duniya, akwai ɓarna a duniyance, bi an yadi al-mulk, domin mulki zai lalace, wa tashi'ul fawda, za a samu wato hayaniya zai faru a ƙasa. Duk lokacin da aka samu aka ce yau ga wasu suna yaƙatan shugaba, kaga shi ba yadda zai yi ba, zai ja jama'ansa ne, wannan ma su ja jama'ansu, a yi ta karkashe juna, a yi ta ƙoƙƙona gidaje, a yi ta kaza, a yi ta kaza. Abin da ya faru baya bayan nan shine na Sudan ko, sanda suka kai ga ba sa iya biyan albashi, ba sa kaza, ba sa kaza. Mutum professor a university yana bugawa ko akwai ɗan wani koyarwa a wani private secondary school a Najeriya yanzu. Saboda me? Saboda yana rayuwa gwamnati ta zama ba kuɗi wanda za a biya albashi, ba kuɗi da za a, sai yaƙi kawai ake da kashe mutane. Yanzu duk abin da ake kallon ya yi ya sa aka yi wannan tawayen, to da wancan abin da wannan wanne ne? Allah ya tsare mu. Na? E, na me? E mana, ku na masu mulki ya shiga ciki, ba a yadda a yi wani ku ba. Kuma mu talakawa kuma aka ce idan mutum ya yi ku ya ɗare, shi kenan mu namu biyayya ne.
Mu kuma bara mu zo mu ji, a'a, ai kai ma kayi ku ne da mu da kai duka ba mu ne gwamnatin ba, mu ba mu yadda ba. To tun da ya riga ya ɗare wancan ɗin ma mai tsinana mana, wannan ɗin ma ba mu san me ya zo da shi ba. Na ga ba ruwanmu, ba ruwanmu. Duka laifi ne, goya baya a yi ma laifi ne, goya baya a yi ma laifi ne. Amma in an riga an yi, to ba ruwanmu da wani tawaye. Yawwa, yawwa. Wa yatasallatu al'ada, idan ƙasa kuma ya zama ya rikice, sai hayaniya, sai fauda, to abin da zai biyo baya shine abokan gaba su kuma za su samu ƙarfi a kanku. Wa diya'uddin, addini kuma zai tarwatse. To ina aka samu nutsuwan ma da za a zo makarantar? Akwai nutsuwan da za a zo makaranta? Babu. Sannan za a samu daman wakaci tashi da mutuncin mutane, da mutuncin yara ƙanana, da mutuncin mata, za a yi shaye-shayen da aka ga dama. Saboda babu doka, ƙasa ta zama ba doka. Komi za a iya yi. Innahu la ahada yuqimul hudud, domin babu wani mutum da zai tabbatar da doka. Na taɓa jin wani program, wani yana magana kan lalacewan jami'an tsaro, ai 'yan sanda sun lalace, sai corruption, sai me, sai wance ce mishi, to ka suranta a kwakwalwanka a bada awa 3 kawai ba 'yan sanda. Eh? Za a samu matsala ko ba za a samu ba? Kaga dole a samu. Ba jami'an tsaro, ba kowa, a ce yanzu ba doka. Ai wani yana ganin ka kawai zai kama ya karya, ya ci, ya duba abin da ke aljihunka, ya zuba ya yi gaba. Tunda an ce yanzu an ɗaga doka. Ka gani? Wa raddul huquqi ila musta, sai ke cewa wala ahada yunaffizul ahkama. Ko kuna kawo da gani? Wala ahada yunaffizul qisasa, ya zama babu wanda zai tabbatar da kisasi. Ko tunda ƙasa ta zama hayaniya, ba wanda zai tabbatar da kisasi. Wala ahada yunaffizul ahkama shar'iyya, babu wani wanda zai zartar da hukunce-hukunce na shari'a. Wa yaruddul huquqa ila mustahaqiha, babu wanda zai mayar da haƙƙi ma waɗanda suke nasu ne aka zalunce su akai. Wanda ya zalunce ka, ba ka da inda za ka je a biya maka kadi. Wa yunaffizu al-ahkam al-qada'iyya, babu wanda zai sadar da hukunce-hukunce na alƙalanci. Wa hina izin yafsidu din bi hadha, kaga da wannan addini ya lalace, tushen shi kuma wannan tawayen. Fatakunu fauda wa fasadan, ya zamo hayaniya da barna. Wala tuqta'u yadu sariq izan fatadi'ul amwal, ba za a yanke hannun barawo ba, don haka dukiya sai su lalace. Ko da ba ku da tsarin yanke hannun barawo, alal aƙalla ai ana ɗan kama shi a kulle, an ɗan samu wani abu, to wannan ɗin ma ba zai yiwu ba. La yuqta quta'u turuq, ba za a kama yan fashi ba. Izan fata attalu subul, hanyoyi sai ta zama ba kowa, tunda ba hukuman da yanzu irin wayannan yan sanda ne ko sojoji ne suna tsatsayawa akan hanya da ake renawan. Eh? Amma ai kai kanka ka san suna amfani. Ku tambayi direbobi, yana tuka babban mota, in yayi tafiya, yayi tafiya, ya ji ba kowa, shi ma ya nemi wuri ya faki. Ko ba gani ba? Amma in yayi tafiya ya ga soja, dole dai zai dan tsaya ya ce yaya dai hanyar, ya ce ba komi, ba komi, ya ƙarfafa mishi gwiwa ya yi gaba. Sannan wanda ya ɗauko abin tsoron, shi yana jin tsoron ya bi wajen. Kai da baka da komi ne sai ga an tsare, an ɗan karɓi 20, kana jin haushi, ai wayannan kaza kaza, wane ne, wane ne, kana jin kai kana kayan ba su da amfani. Suna da amfani. Ban ce ba su 20 ko karɓan 20 da suke yi daidai ne ba. Muna magana ne akan amfaninsu.
Alladhi yaqumu bi hadha? Waye zai duk wannan aikin in gwamnati babu? Haka me huwa waliyul amr? Ne shugaban gwamnati. Haza min salahiyati waliyul amr. Wannan duk yana daga cikin ayyukan waliyul amr. Wala ahada yastati'u walau ijtama'a an-nasu kulluhum mastata'u. Ba wani wanda ya isa shi shi kadai yayi wannan aikin kuma ba shugaba ba ne ba. Ko da duk mutanen ƙasa nashi ne sun goya masa baya, so long as ba a yadda cewa shi shine shugaba ba, to bai sai wannan aikin ba. Bal talzamul fawda. Kadai abin da zai faru shine a tabbatar da hayaniya a doron ƙasa. Allah ya tsare mu. Ƙara ban ji ba. To shikenan, tunda an zo gaba, shikenan sai a abun nan. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله.